A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan tasha ta ku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku mai taken Mabuɗin Aljanna, wanda a ciki a tsawon watanni guda uku muka yi ƙoƙarin kawo abubuwa ko ibadu da aka ruwaito a cikin littattafai na addini wanda suke kwaɗaitar da mu domin amfana da ƙofofin rahaman Ubangiji, ko cancantar da mu domin samun shiga cikin ƙofa na bonanza da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar ga bayinsa a cikin waɗannan watanni. Shiri ɗin, kamar yadda kuka sani, a tsawon watanni uku ya zo muku, tsawon watan Rajab, Sha'aban, gashi muna cikin watan Ramadan, kuma wannan shine insha Allah zai zamo shiri na ƙarshe a wannan shekara ɗin dangane da abin da ya shafi wannan shiri ɗin. Muna roƙon abubuwan da muka yi tun daga farkon wannan wata ɗin, ko kuma tun daga farkon watanni biyu da suka gabata har zuwa yau, wanda zai zamo 29 ga watan Ramadan, Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa mana, ya sanya mu a cikin bayinsa da yake ‘yantawa a cikin wannan watanni, ya sanya mu a cikin bayinsa wanda yake gafarta ma zunubansu, wanda yake karɓan ayyukansu, wanda yake rabautar da su, yake sanya su a cikin bayinsa na gari, alfarman Manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. A wannan dare, wanda dare ne muhimmi, dare na 29 ga watan Ramadan, an ruwaito aiki kamar haka. Ana yin sallah raka'o'i ne guda biyu a kowace raka'a. A daren na 29 ana karanta Fatiha kafa ɗaya, sai a karanta Kul huwallahu kafa 20. Salloli ne na daren 29 ga watan Ramadan. Sallan da ake yi, ana karanta sallah, ana yin Fatiha kafa ɗaya, sai a karanta Kul huwallahu kafa 20. Wanda ya yi wannan sallah, a ruwaito falalan cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai yi ma wanda ya yi wannan sallah rahama a ranar gobe alkiyama a lahira. Wanda dukkaninmu fatanmu duk a ƙarshen abubuwan da muke yi shine neman samun rahaman Ubangiji, neman kusanci da Ubangiji, neman samun takawan da ya ce ya sanya azumi ne a gare mu domin mu samu wannan takawa ɗin. To a wa'innan kwanuka na ƙarshe, roƙonmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, wa'innan abubuwa da ya tanadar ga bayi, ya sanya mu rabauta da su, ya yafe mana kurakuranmu duniya da lahira, ya kuma ƙara maimaita mana wa'innan watanni da kwanuka masu daraja masu albarka, mu kuma amfana da waɗannan kwanuka ɗin, mu yi kyakkyawan amfani da shi cikin ɗa'a a gare sa, alfarman Manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Addu'a da ake yi a rana na 20 ga watan Ramadan, 29 ga watan Ramadan, yana fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma gashini fihi birrahma, warzuqni fihi at-tawfiqa wal isma, wa tahhir qalbi min gayahib at-tuhma, ya rahiman bi ibadihi al-mu'minin. Nukudodin da ke cikin wannan addu'a ta ranar 29 ga watan Ramadan, akwai nukudodi manya muhimmai kamar haka. Muna cewa, Allahumma, Allahumma, ya Ubangiji, gashini fihi birrahma, ka lulluɓe ni a cikin wannan rana da cikin wannan wata da wannan shekara da shekaru masu zuwa namu da ka hukunta rayuwarmu ya kasance a ciki da rahamanka. Wannan abu na farko kenan, roƙon Allah Maɗaukakin Sarki cewa ya lulluɓe mu da rahama irin rahama tasa. Sannan sai muka ce, warzuqni fihi tawfiqa wal isma. Mun roƙi Allah Maɗaukakin Sarki cewa ya sanya mu cikin waɗanda suke samun dacewa da nasara. Samun dacewa ta Allah Maɗaukakin Sarki da nasara yana buƙatan aiki tuƙuru daga bawa.
Al-Imam Jawad alaihi salam yana cewa al-mu'minu yahtaju ila thalathi hisal. Al-mu'minu yahtaju ila thalathi khisal. Mumini yana da buƙatuwa zuwa ga abubuwa guda uku. Mumini yana da buƙatuwa zuwa ga abubuwa guda uku. Abu na farko da ya fara ambata, wanda muka roƙa kuma a cikin wannan addu'an da muka ce warzuqni fihi tawfiqa, ka kuma azurta mu da tawfiƙi da dacewa. Al-Imam alaihi salam yake cewa tawfiqin min Allah, samun dacewa daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Duk wanda ya Allah ya datar da shi, to wannan ya dace, ya samu rabauta. Duk wanda Allah ya taɓar, to wannan shine taɓaɓɓe a duniya, taɓaɓɓe a lahira. Muna roƙon Allah ya sanya mu cikin waɗanda suke dacewa kuma waɗanda yake datar da su domin rabauta a duniya da lahira. Al-Imam ya ce tawfiqin min Allah, samun tawfiqi daga wurin Allah, wa wa'izin min nafsihi, kuma ya samu wani abu da zai dinga mashi wa'azi daga gare shi, ya zamo zuciyansa tana masa wa'azi, ƙwaƙwalwansa tana masa wa'azi a kullum, ya zamo ruhin shi da damiri da take cikin zuciyansa bai bari ta mutu ba. Idan damirin da yake tare da mutum ya ta mutu, to zai dinga irtikabin zunubai, zai dinga faɗa ma zanke ma zunubai ba tare da la'akari da a jajayen layi da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ba. So wanzuwan ita wannan damiri ɗin a tattare da mutum, wannan mai wa'azi ɗin da take cikin shi, wanzuwanta lafiyayya tana masa wa'azi, to ba ƙaramin abu ba ne. Kuma kowane bawa, kowane mumini yana da buƙatuwa zuwa gare sa, in ji al-Imam al-Jawad alaihi salam. Wa qabulin mimman yansahahu, wa qabulin mimman yansahuhu, da kuma karɓan nasiha daga wanda ya masa nasiha. Ɗaya daga cikin alamu na mumini wanda Allah Maɗaukakin Sarki, wanda mumini ɗin yake kasancewa tare da shi a koda yaushe, shine yana amsan nasiha. Mumini baya takabburanci. Na ƙasa da shi ko na sama da shi idan ya mashi nasiha yana ji, yana ɗaukan wa'azi daga komi, yana ɗaukan mai kyau daga kowa. Kamar yadda aka gaya mana cewa mai hikima, mai ilimi, wanda ya san me yake yi, shine wanda yake ɗaukan komi, yake ɗaukan abin da ya gani mai amfani daga kowane ne. To bawa dukkanin mu bayi muna da buƙatuwa zuwa ga wannan, kamar yadda al-Imam al-Jawad alaihi salam ya gaya mana, muna da buƙatuwa zuwa ga mumini na da buƙatuwa zuwa ga abu uku. Abu na farko shine samun tawfiki. To ko wannan samun tawfiƙin, domin neman shi zai nuna maka matukan abin da muka, muhimmancin abin da muka buƙata daga Allah. A cikin wannan rana ta 29, abin da muka nema shine wannan abin da Imam al-Jawad alaihi salam ya ce ɗaya ne daga cikin ababen da mumini ke nema. Idan mumini yana neman abu, to wa'innan abubuwan su ne muhimmai a ciki. Wannan samun tawfiki ɗin daga Allah, sai muka ce ya Ubangiji, muna neman ka da ka yi mana tawfiki a cikin wannan wata ɗin. Warzuqni fihi tawfiqa wal isma, ka azurta mu da tawfiki da kamewa daga abubuwan da suke ba ka so. Yaushe ne ake samun nasara da dace a rayuwa? Nasara tana samuwa ne a lokacin da dukkanin asbab, ko tawfiki a rayuwa yana samuwa ne lokacin da dukkanin asbab da aka tsara na kaiwa ga waɗannan ɗin sun kammala. To sai nasara ta zo, sai ta cimma abin da bawa ɗin yake so na hadafi. Sai ya ce to wannan ya ci nasara, ya kai ga abin da yake so, ya samu tawfiki. Amma lokacin da ka ƙi yin kai naka ɓangaren, kake jira kawai ka roƙi Allah, to Allah fa ba haka yake ba. Ya sanya komi yana samuwa ne ta hanyar asbab. Don haka mu shirya kanmu, mu yi duka abubuwan da za su sabbaba mana samun tawfiki ɗin daga Allah. Haka ake ce mana kamar a fakaice a cikin addu'a, cewa a matsayinka na bawan Allah mai neman tawfiki, to tawfiki ba kawai ana samun shi ne hakan nan ba. Akwai abubuwa da Allah ya tsara wanda zai kai ka ga samun wannan. Don haka kana da buƙatan yin sa'ayi wanda zai kai ka ga samun wannan tawfiki ɗin na Allah Maɗaukakin Sarki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan dare da waɗannan ranaku, dukkanin abin da muke yi ya zamto ayyuka ne da za su kai mu ga samun dace da rahamansa, da samun dace da dukkanin abin da Yake baiwa bayinsa na ƙwarai, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan a ƙarshe, bayan wannan da al'imamu ya gaya mana wa wa'idin min nafsihi wa qabulin mimman yansahuhu, da kuma karɓan nasiha daga dukkanin wanda ya masa nasiha. Karɓan nasiha ɗaya ne daga cikin alamu na mumini. Wanda ba mumini ba yana takabburanci, baya son nasiha, baya son a yi masa wa'azi, baya son ya ji an ce Allah ya ce, baya son a ce mishi wannan abin da kake yi bai da kyau. So in mutum yana da wannan damiri ɗin da muka faɗi wanda yake lafiyayya, ita kanta za ta yi mishi wa'azi. To ita ce za ta taimaka ya zamo a ƙarshe shi ma wannan ɓangare na wa'azi ɗin, idan wani wa'azi na waje ya shigo, sai ya zamo ya yi tasiri. To ana nuna mana lokaci ya yi. Masu kallon masu girma, a nan za mu dasa aya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki abin da muka ambata a waɗannan watanni 3 wanda yau muke kawo ƙarshen zama ɗin, ya zamo ya karɓe shi daga gare mu. Abin da muka yi na kurakurai, wanda mu ahalin kuskure ɗin ne, ya gafarta mana, ya yi riƙo da hannunmu zuwa ga hanya mafi sauƙi da za ta kai mu zuwa gare shi, alfarman manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. A nan za mu dasa aya, sai wani shekaran ko wani lokaci ɗin mun haɗu, alfarman manzon Allah. Allah ya datar da mu. Kafin wannan lokaci ɗin nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.